Jam'iyyar APM mai alamar rogo ta bugi ƙirjin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya idan ta karɓi mulki. Ministan Tinubu ya yi kira ga 'yan jarida su kasance masu bin ƙa'idoji domin makomar arewacin Najeriya. Wata 'yar Najeriya ta haɗu da ajalinta a ƙasar Ukraine sanadiyyar harin Rasha. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanisu MD Ibrahim. Jam'iyya mai alamar rogo APM ta yi alƙawarin farfaɗo da tattalin arziki, ƙarfafa tsaro da inganta jin daɗin al'umma idan ta yi nasarar karɓe mulki daga hannun Shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar Abubakar Yusuf ya sanya wa hannu, APM ta ce tsare-tsarenta sun mayar da hankali kan farfaɗo da bunƙasa tattalin arziki, samar da ayyukan yi, ƙarfafa samar da kayayyaki da kuma yin garambawul ga tsarin tsaron ƙasar domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a yadda ya kamata. A ranar 14 ga watan Mayu, gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde tare da wasu daga cikin magoya bayansa a jam'iyyar PDP sun ƙulla ƙawancen siyasa da jam'iyyar APM ƙarƙashin jagorancin Yusuf Ɗantalle a birnin Ibadan a wani shiri na tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Pankshin da Kanke da Kanam, Yusuf Gagdi, ya bayyana adawarsa da shirin gyara hali ga 'yan tayar da ƙayar baya da sauran masu aikata manyan laifuka. Ya ce duk wanda ya kashe wani da gangan ya kamata a yanke masa hukuncin kisa. Gagdi, wanda ya fito daga jihar Filato, ya ce ya fi dacewa duk wanda kotu ta samu da laifin kisan kai a aiwatar masa da hukuncin kisa maimakon a saka shi cikin shirye-shiryen gyara hali. Ya bayyana hakan ne yayin da yake magana a gidan rediyon Silverbird da ke Jos, inda ya ce bai dace a riƙa kashe kuɗaɗen jama'a wajen gyara mutanen da ake zargi ko aka samu da laifin kashe al'umma ba. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a a Najeriya Muhammad Idris ya buƙaci 'yan jarida da sauran masu aikin yaɗa labarai a arewacin Najeriya su rungumi aikin jarida cikin adalci da riƙon amana. Ya ce makomar yankin ba kurum ga ayyukan ci gaba za ta dogara ba, har da irin labaran da ake yaɗawa game da mutane da damammakin da ke yankin. Ministan ya bayyana hakan ne yayin da yake gabatar da muhimmin jawabi a taron farko na Arewa Media Summit da aka gudanar a Kano. Gwamnatin Tinubu ta nemi 'yan kasuwar mai su rage farashin fetur yayin da farashin ɗanyen mai ya sauka ƙasa da dala 70. Gwamnatin ta buƙaci su gaggauta rage farashin litar fetur domin ya yi daidai da faɗuwar farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya. Gwamnatin ta jaddada cewa babu wani dalili da zai sa a ci gaba da sayar da man fetur a farashin da ake sayarwa a halin yanzu. Ƙaramin ministan albarkatun man fetur Sanata Heineken Lokpobiri ne ya bayyana hakan a wani taron masu ruwa da tsaki kan yadda ya kamata farashin man fetur ya kasance. Wata ɗaliba a fannin koyon aikin likitanci da ke shekararta ta ƙarshe a Jami'ar Kimiyyar Kiwon Lafiya ta Kharkiv, Nani Adobia Marian ta rasu bayan samun mummunan raunuka sakamakon harin sama da Rasha ta kai a birnin Kharkiv da ke ƙasar Ukraine. Wata mata mai suna Katrina ce ta bayyana hakan tun bayan fara yaƙin da ke tsakanin ƙasar ta Ukraine da Rasha. Tana yawan wallafa bayanai kan abubuwan da ke faruwa a fagen yaƙin kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. A cewarta, lamarin ya faru ne a ranar 29 ga watan Yunin shekarar 2026, inda Mariana mai shekaru 23 da haihuwa ta samu mummunan raunuka tare da ƙawarta Fatima Hussainova yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa ɗaukar hotunan bikin kammala karatu, kwana ɗaya kafin ranar da aka shirya ba su takardun shaidar kammala karatunsu. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Jam'iyyar APM mai alamar rogo ta bai ƙirjin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya idan ta karɓi mulki. Ministan Tinubu ya yi kira ga 'yan jarida su kasance masu bin ƙa'idoji domin makomar arewacin Najeriya. Wata 'yar Najeriya ta haɗu da ajalinta a ƙasar Ukraine sanadiyyar harin Rasha. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa ku kasance lafiya.